Abubuwan da suka faru kafin rasuwar El Mu'az. Hana Sunusi Lamido fita, me ke faruwa da masarautar Kano? To a halin yanzu labari da ɗumi-ɗumi shine abubuwan da suka faru kafin rasuwar El Mu'az shine ya ɗau sabon salo a halin yanzu. Masana'antar Kannywood dai har yanzu tana cikin jimamin rashin wannan bawan Allah, inda ake ta tura addu'o'i da kuma saƙon ta'aziyya wa iyalansa da kuma Kannywood baki ɗaya. Ana tsaka da wannan abu kuma sai ga wani babban abokin shi an yi hira da shi, inda aka bayyana cewa lalle El Mu'az akwai abubuwa masu abubuwan mamaki da suka faru kafin rasuwarsa, wanda ya kamata duk wani masoyinsa ya tsaya saurara ya ji. Wannan babban aboki nashi da ya bayyana komai dalla-dalla abubuwan da suka faru da El Mu'az ɗin kafin ya koma ga mahaliccinsa. To masu sauraro, a nan za mu tsaya ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku abin da ya faru from A to Z. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Zan shiga filin ƙwallo, ya kalla wajen ya ce min, "Sule, zan bar ma industry tarihi." Ashe tarihin da zai bar musu zai mutu ne a cikinsu a ranar bikin ɗan uwansu.
Jama'a masu bibiya, muna nan a anguwar NDC da ke Kaduna, inda al'umma ke ci gaba da zuwa gaisuwa na ta'aziyar rasuwar marigayi El Mu'az. Muna tare da Suleiman, ɗaya daga cikin makusanta marigayin, wanda kusan ma marigayin a hannunsa ya rasu, wanda zai gaya mana me faru ma jiya, ya aka yi kuma ya abin ya faru.
Ni El Mu'az ban san yadda zan misalta shi ba a wajena ba. Ya wuce maganan abota, ɗan uwa ne na jini. Muna da kyakkyawan alaƙa da shi, zamantakewa. Asali ko da yaushe kan muna tare da shi, ko babu wani abu sai ya neme ni, kana ina ne, in zo in same shi. To jiya a cikin hukunci na Ubangiji Allah ya nuna mana ikonsa. Muna wajen sha'anin biki na ƙanwarsa. Mun bar wajen ƙauye, ya ce min mu koma ofis saboda mu samu mu je wajen taro na Auta Waziri shi ma da ƙwallon ƙafa. Muka koma ofis bayan sallar magariba. Muka zauna a ƙasa, muka ma kasa hawa sama, muna ta hira da shi. Daga ni sai shi muna ta hira, wasu maganganu da yake ta yi sai a yau ne na fahimci menene maganarsa yake nufa. Wato in lokacin mutum ya yi, akwai wasu kalamai da yake yi wanda hankali ba zai kai ba. Sai bayan ba shi sannan sai ka dinga tunawa da wa'annan maganganun nan da yake yi. To cikin hukunci na Allah muna zaune da shi a nan wajen ƙarfe 9, sai ya ce mun na sauke mai jakan shi, bari ya canza kaya. Ya canza kaya, sa ƙananan kaya, sa gajeren wando. Sai ya ce mun zai ajiye motar shi zai bi ni, sai mu je mu dawo. Sai na ce mai to da zan je gida zan canza kaya ne. Ya ce mun ato bari in jira ka mana. Ya zauna a nan ya jira ni, na koma gida na canza kaya. Irin shigan da ya yi, irin shigan ni ma na yi. Sannan muka fita da shi akan za mu je can wajen ƙwallo, wajen ƙwallon Auta Waziri. So muka je, ya ajiye motarsa ya dawo cikin nawa motan, sai muka tafi. Ya ce mun yunwa yake ji. To ko za mu je Balangu? Sai na ce mai eh mu je, amma in za a samu biski. Aka gama cin abinci, nawa aka ce? 42,000 na dukanmu, har da wanda muka zo muka samu shi ɗin ya biya. Sai ya ce mun biya, sai na biya, sai muka wuce. Muna fita muka je filin ƙwallo. Zan shiga filin ƙwallo, ya kalla wajen ya ce min, "Sule, zan bar ma industry tarihi." Ashe tarihin da zai bar musu zai mutu ne a cikinsu A ranar bikin ɗan uwansu ya shiga ƙwallo, ya bani wayarsa, sun je suna ta ƙwallo, ya ɗauki minti.
Barka da dawowa. To, labari na gaba kuma a halin yanzu shine hana Sunusi Lamido fita zuwa gurin taron da za a gudanar na sarautar da za a naɗa Sarkin Bichi. Me ke faruwa da masarautar Kano ne? Manya-manyan matsaloli dai sun sha faruwa a Kano tun bayan da aka yi tumɓuke su Ganduje daga karagar gwamna, wanda jam'iyyar NNPP su Kwankwaso da Abba suka zo suka kafa ta, suka ƙwace daga hannun Ganduje. Tun daga nan fa ake zargin cewa duk wani ta'asa Ganduje ne ke haɗawa. To amma sai da har yanzu 'yan adawa ba su da tabbacin cewa akwai hannun Ganduje a ciki, saboda wannan abu da ya faru ya tabbatar da cewa akwai hannun manya-manyan ƙasar nan, kama daga federal government har zuwa muƙarrabanta, su ne suke so su asasa wasu abun da ba a sani ba. Wannan dai bayanai ya fito ne daga sakataren gwamnatin jihar Kano, inda ya bayyana haka a wani hira da aka gudanar tare da Freedom Radio. Su ne suka yi hira da shi, inda ya bayyana wannan abu dalla-dalla. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hankalin nan ya yi yawa. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan mutane ba sa son zaman lafiya gaskiya.
Na isa abu wanda yana da PS yana nan.
Yi ƙasa da waya.
Ina gaya ma. Ya rantse da Allah sun sa wa ɗan motocin ruwan zafin da duk sun tara kuma sun rufe kwari, sun rufe fatalwa.
Muna cike da mamaki, mamaki mai yawan gaske, yanda muka tashi yau da safen nan muka tarar da motocin 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana sun cika ƙofar kudu, ƙofar gidan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya ba mu mamaki kuma shine babu wani abu na fargaba ko na tashin hankali a jihar Kano. Wasu tsirarin mutane ne da suke da Abuja take ƙoƙarin ta ɗaure musu gindi, suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki zai raka hakiminsa ƙasarsa, Wamban Kano, hakimin Bichi, zai raka shi ƙasarsa, kuma zai sallar Juma'a a garin Bichi, a masallacin Juma'a na Bichi, kuma zai yi zikirin Juma'a ma a masallacin Juma'a na Bichi. Yau da safen nan duk ya gayyace mu je mu raka shi, zai kai hakiminsa ƙasarsa. Muka tashi da wannan abun ban mamaki na 'yan sanda sun zo sun ce ba za a je ba. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. To ina ne sama? Mun san dai an daina saukar da wahayi. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama da za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba. To kuma dai waye ya ba da wannan umarnin? Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun yanke hukunci, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya zami. Babu wani mahaluki kuma da zai zo ya kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba za su lamunta ba, ba su yadda ba, ba za su amince ba. Gwamnatin da suka zaɓa tana yi musu aiki, tana gudanar da harkokin al'umma, kuma ba sa so a zo ana yi wa gwamnati katsalandan daga wata sama, tunda saman nan dai ba Allah ne ya aiko ya ce sarki ba zai raka hakiminsa ƙasarsa ba. Kuma hakimin nan da za a kai ƙasar Bichi, Wamban Kano Munir Sunusi, mahaifinsa Turuman Kano, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko, Bichi garinsa ne. Sannan kuma yayansa Wamban Kano Abubakar yayin. Saboda haka Munir Sunusi gaba da baya Bichi garinsa ne, Bichi garinsa ne, tunda mahaifinsa Sarki Sunusi na farko shine ya ciro mai zauna a Bichi. Daga yana ciro ma a Bichi ya zo ya zama Sarkin Kano. Yayansa Wamban Kano Abubakar shi ma ya zauna a Bichi, a Bichi ya zauna. Saboda haka babu wata, duk wanda yake cewa za a yi tashin hankali a Bichi, ƙarya yake. Mutanen Bichi ba masu tashin hankali ba ne ba. Mutanen Bichi, shi kansa tubabban sarkin Bicin da aka cire, ai da aka ce za a tafi kotu, shi cewa ya shi ya karɓi kaddarar da Allah ya dora masa. Dama Allah ne ya bashi sarauta, to Allah ya karɓe. Saboda haka zancen a ce wai wasu za su tada fargaba, za su tada tarzoma, za a zubar da jini, duk ƙarya ce ake yi kurin ana so.
To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji abubuwan da suka faru kafin rasuwar El Mu'az, abubuwan mamaki wanda ya kamata duk wani masoyinsa ya tsaya ya ji, kuma kun ji, wanda haka ne ya saka muke addu'a da fatan Allah Ubangiji ya ji ga El Mu'az, ya kuma bawa iyalansa haƙurin rashin sa da kuma Kannywood baki ɗaya, saboda an yi babbar rashi ba kaɗan ba. Kana kuma kun ji cewa hana Sunusi Lamiɗo fita yau Juma'a saboda kare halarci taron da za a gudanar na naɗin sarauta ya jawo cece-kuce a jihar Kano, inda aka yi alawari da wannan abun da federal government ta yi, saboda wannan abu kwata-kwata bai dace ba. A halin yanzu dai masarautar Kano ta zama abun dariya, masarautar da ake mata kallon masarautar da ta ansa sunanta, amma yanzu abubuwa komai ya zama tarihi saboda siyasa ya shiga ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.